Ga kuncin nan ana fama da shi. Yanzu ba a ƙasashen Turai ba ne ake kallon sun ci gaba ta fuskar gine-gine da waye, sun gina titi, sun gina makarantu, sun yi waye, sun gina kamfanin nuka. Me dalilin da ya sa za ka ga wani ya zauna a cikin gari, ya je daji, ya rayu da dabbobi, amma duk daga ƙarshe da wannan rayuwar da ake gani maddi, ga kuɗi na zahiri ana ganin yana da shi, ga mota mai kyau yana da shi, amma wallahi ya rasa abin da zai kwantar masa da hankali. Ba wannan ba ne yake sa ka ga mutum ya fito zai yawo tsirara wai da sunan yanci. Ba wannan ba ne yake sa ka ga daga ƙarshe mutum ya zo ya kalli matarsa da ɗansa, sai ya harbe matar, ya harbe ‘ya'yan, sai ya rubuta wasiya ya ce yana da kulya magi, ya bar mata gado, da shi da su duk sun yi gaba don ya hutar da su. To da rayuwa ce da babu Allah a ciki. Akwai wani profesa da muke magana da shi, ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul an'am, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'alu fis sama. Yace mun wallahi bai taɓa fahimta cewa ma zuciyar da ba ta da alaƙa da Allah kuncin da take fama da shi, sai ran da ya hau gidan sama mai hawa 10 a ƙasa ya tattaka, da lokacin ne ya gane cewa zuciyar da duk babu Allah a ciki irin kuncin da take fama da shi. Da yawa mutane suna neman sa'ada, sun ɗauka cewa yana da alaƙa da a'a da ka sara abu maddi shikenan sai hankalin ka ya kwanta. Ƙarya ne, Allah ne yake sa hankali ya kwanta. Gwargwadon yadda ka bi shi, gwargwadon yadda zai sa hankalinka ya kwanta, gwargwadon yadda ka mai tawaye, gwargwadon yadda zai haɗa ka da tashin hankali. Shikenan kawai, shine tsarinsa. Da haka ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, sai mu haɗa ka da kunci. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, mu tashe ka makahu gobe alqiyama. Mutum zai tashi ya ce rabbi lima hashartani a'ama, Allah ya zaka tayar da ni makahu wa qad kuntu basira, ai da duniya ina gani. Allah zai ce ai kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, haka muka turo maka ayoyi kai watsi da ita, wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma yau za a yi watsi da kai. Abinda Allah ya faɗa kenan. To in muka lura, duk al'ummar da kuka ga Allah ya hallaka ta, to farko saba ma Allah ce shi kuma ya hallaka ta. Mu ɗauki maganar Annabi Nuhu da Allah ya ba da labarin shi a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban. Menene dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ɗaukan mata matakin da ya ɗaukan mata? Saba masa sakai. Aka turo annabi fa kaji dan adam yanzu nan cikin mafatin daga ni mai magana hakkuwa, duk yadda zaka ga mutum yana barazana yana zara ido yanzu kamar shi, duk fa kamar nan fa ya keto matakin da bai wuce majinar da za a tofa a jikin bango ba, shine mani. Shi yasa Allah da ya tayi sai ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Allah shi ya halicce ku daga rauni. Matakan halittar rauni, kana iya gane da'af din da gaske raunin ne idan kana da tinkiya ko akuya a gidanka ko sanuwa, yau in ta haihu a yau ɗanta zai tashi ya ci gaba da tafiya. Kai kuma in ka isa in matarka ta haihu yau ɗan ya tashi ya ci gaba da tafiya yau. Saboda da'af ne, baka isa ka kauce ma wannan tsarin na Allah ba. Thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa, bayan wannan raunin ne sannan Allah zai sa ma ɗan adam ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa Shayba, bayan kuma wannan ƙarfin sannan sai rauni ya biyo baya in shekaru sun ja. Amma wannan ɗan adam ɗin ne fa da ya biyo wannan tsarin na halitta, Allah ya turo manzo na farko a doron ƙasa sai da ya ɗauki shekara 950 yana kiransu zuwa ga Allah, amma an ƙiyarta. Daga ƙarshe Allah da kansa ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. Muka yi ma annabi Nuhu wa'ayi muka ce to mutanen ka fa yanzu Allah da kanshi ce wala ba wanda zai ƙara yadda da wa'azi in ba wanda suka yadda ba. Naka fala tattaiz bi makami yufal, duk abin da kaga wani yayi na barna yanzu ya daina damun ka. Yanzu ba a buƙatar wa'azin bashi wasu na ilfulka, je ka yi sassaka jirgi, je ka. Yazo yana sassaka jirgin da yake ba su da kirki, in an zo wucewa kullama marra alaihi mala'un min qawmi sakh, sai an masa izgili. Ba ma ya annabin Allah, ya Nuhu ake cewa kad jadaltana, kai dan gaddama ne, ka cika musu, wai dama ka iya wannan sana'a ka zo kake ta tada fitina. Ai da ka sani tun farko da wannan sana'a ka tsaya ka riƙe, da fa maka wannan wa'azin da ka zo kai ka zo ka sa kanka masifa ai.
Haka ake ta izgili. Shi kuma ya ce musu to ba komai, a jira. Kuma ne Allah ya ce zai ɗauki mataki, sai da ya ce masa wala tuqatibni fil ladina zalamu. Wanda waɗannan mutanen kaga an fusata Allah zai ɗauki mataki, wanda ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, amma yau ga bayi sun fusata Allah zai ɗauki mataki, yana faɗa wa bawansa cewa kakka kuskura ka mun magana, innahum mughraquna, wallahi mutanen nan sai na natsar da su. Haka aka yi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce kadzabat qablahum qaumun nuh, sun ƙaryata annabi Nuhu, fa kadzabu abdana, suka ƙaryata ba mu, wa qalu majnunun wasdujir, suka ce mahaukaci ne, suka dinga buga masa tsawa ma in ya zo yana karatu. Kuma usulubin wa'azin cewa ya summa inni da autuhum jihara, ya zo ya tara su ya kira su, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum, sannan ya bi su ya yi musu kira kokoye, eh yabi wannan ofishinsa, yabi wannan wajen aikinsa. Haka fa ya dinga musu wa'azi shekara 950, amma mutane suka ƙi yadda. Daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce da aka yi haka, kaga suna ce masa fakaddabu abdana wa qalu majnunun wasdujur. Mutum mai gaskiya lamba ta ɗaya, mara mutunci lamba ta ɗaya, ya kalle shi ya ce masa mahaukaci ne. To a lokacin ne Allah sai ya ce fa da rabbahu anni maghlub fantasir. Ya daga hannu ya ce Allah an fi ƙarfi na, ka kawo min agaji. Daga nan take Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Aka ce duk wata ƙofar ruwa da ke sama ta buɗe, duk wani idan ruwa da ke ƙasa ya dare. Shi kuma Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, muka ɗauke shi akan wani katafaren jirgi wanda aka buga shi da alluna da kusoshi. Sannan Allah ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur. Sannan wannan jirgin da tana tafiya, Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, tana tafiya kaman wani fangalalan dutse ne. Sannan babu inji, babu komai. Amma in an tashi wa qalar kabu fiha bismillah majriha wa mursaha, in an zo kawai cewa ake bismillah zu, sai ta tafi, ba mai ba komai. Da an zo ana buƙatar a sai a ce bismillah, shikenan sai ta inna rabbi, shikenan shine abin tuka jirgin kawai. Yadda aka yi ta kenan. To wannan abin da suka yi, Allah cewa ya jaza'an liman kana kufir, wannan sakamako ne ga waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala. To dalilin fayin dufa na fa Allah ya buɗe ƙofar ruwa sama da ƙasa, laifi fa aka yi ma Allah ya ɗauki wannan matakin. Wannan shine wato al'umma ta farko. To in ka bibi Qur'ani haka za ka yi ta samu. Mutanen annabi Lut, Allah madaukakin sarki ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi, ka tana san da ya ce wa mutanansa innakum lata'tuna al-fahishata, kuna zuwa ma alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga kun wannan alfashar cikin talikan duniya. A innakum lata'tuna ar-rijala, kuna zuwa mazaje, sannan ku tattaquna sabila, sannan ku tare hanya ku kacewa mutane kayan su, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, sannan inda kuke zama ma majalisoshinku in an zo kun mayar da shi ya zama gurin banna. Mutanen shi me suka ce? Fa ma kana jawabu qaumihi illa an qalu tina bi azabillahi. Mutanen shi kallon shi suka, ba ka ce kai annabi ba ne, in ba a yadda ba Allah zai azaba, to an ki yadda da wa'azin Allah ya zo da azabar in kunta minas salihin. Allah ya ce ƙyale su, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Kuma haka akai a suratu Hud, Allah madaukakin sarki cewa waja'ahu qaumuhu yuqra'una ilayhi, da mutanen suka zo suna gaggawa, wa min qabli kanu ya'maluna sayyi'a, kafin zuwan su wayannan mutanen mummunan aiki suke, namiji ne namiji. Da suka zo ya ce musu wayannan fa baki na ne suka zo, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata na, ba ga ƴaƴa mata nan ba, cewa suka qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi, ba mu buƙatar ƴaƴa mata, wa innaka lata'lamu ma nu, ka san abin da muke buƙata. Haka aka dinga yi. Mala'iku ba sun zo a surar mutane, an ɗauka ko mutane ne, labari ya bazu. Yanzu har an zo ana ƙoƙarin a zo an ji labari, sai an musu abin nan. Da haka da Allah ya tashi musu azaba saboda wancan laifin da suka yi, Allah ya ce ya faja'alna aliya hasafila, Sai da aka ɗauki garin aka ɗauko shi yayi sama. Wasu malamai sun ce sai da suka fara jiyo tasbihin mala'iku sannan aka kifar da garin, saboda sun saba ma Allah subhanahu wata'ala. Sannan haka nan annabi Shu'aib, wa ila Madyan akhahum Shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, sai ya ce wala ta'awwadu al-yawm al-akhir wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kakku zo ku yi banna a doron ƙasa. Daga cikin bannar da suke su ma tauye sikiri da ma'auni, sannan da yin harkar fashi da makami, haka suke. Aka turo aka ce ai musu wa'azi su bari, su ma da ba su bari ba Allah haka yi ɗauki mataki a kansu. Haka nan wa Adam wa Samuda, Allah ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, da Adawa da Samuda ai kun ga guraren da suke zaune. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili wa ma kanu wa kanu mustabsirin. Sun shaytan ya ƙawata musu mugun aiki, kuma kakka ɗauka ko daƙiƙai ne. Allah ya ce mutane ne waɗanda suke suna da basira, amma basira ta banza wacce take bata da amfani. Allah a cikin suratul Ankabut haka ya faɗa cewa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Da Qaruna da Fir'auna da Hamana dukkan su Annabi Musa ya zo musu da hujja daga gurin Allah. Allah madaukakin sarki ce sai suka yi girman kai, amma ba su tsere mana ba. Fa kullan akhadna bi dhanbi, kowa mun kama shi saboda irin laifin da. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, a ciki akwai wanda muka turo masa iska, rihan asifa fiha asba, muka turo iska mai ƙarfi cikin ta akwai tsakuwa kuma, kamar yadda Allah ya wa mutanen annabi, kamar yadda ya ce wala qad sabbahum bukuratan azabun mustaqim. Wa minhum man akhadathu as-sayha, a cikin su akwai wanda tsawa kawai aka yi musu kaman Adawa. Ku duba ku gani fa, wayannan mutanen cewa suka yi man ashaddu minna quwwa, wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa, cewa suka yi waiwaye kafi su tsananin ƙarfi ne ba, sun wanda gaske ne suna da ƙarfin. Allah ya ce musu yayi awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahu ashaddu minhum quwwa, ai Allah da ya halicce ku ya fi ku tsananin ƙarfi. Shi yasa dan Allah ya nuna wa musu cewa shine buwa ya gagara misali, da ya tashi mala'ika ƙwaya ɗaya kawai aka turo musu. Sai kuma mala'ikan da ya zo ba kama su ba aka dinga kokuwa kitikir kitikir kitikir, ba haka aka yi ba. Kawai kallon su yayi kaman haka fa, ya yi musu tsawa ya ce kai shikenan fa magana ta ƙare fa. Shikenan. Su ne wanda Allah ya ce ka bincika ka gani, ka taɓa ganin wani mutum yanzu yana yawo a doron ƙasa an ce maka raguwan ba'ade ne ko ba samudi. Haka Allah madaukakin sarki ya musu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum man kasabna bihi al-ard, akwai wanda muka kisfe ƙasa da su kaman Ƙaruna. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka kai su ruwa muka nitsar da su kaman mutanen Annabi Nuhu da shi wato Fir'auna, wato duka Allah ya kai su. Allah da ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyazlima, Allah bai kasance ba ya musu haka dan ya zalunce su. Wannan lamul juhud ne, bai dace a ce Allah ya musu haka ba dan zalunci. Fa yu'adhibahum bighairi dhanbin, wa bayi azaba ba tare da sun Allah laifi ba. Wannan ya saba wa sunnar Allah a doron ƙasa. Walakin kanu anfusuhum yadhlimun, su suka zalunci kansu ta hanyar Allah ya ce kada a yi abu, suka yi karan tsaye suka ce sai sun yi. Menene abin da Allah madaukakin sarki ya sa ya turo bani Isra'ila? Ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn, idan kuka yi banna wala ta'alunna uluwan kabira, fa idza jaa wa'd ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, da kun yi bannan za mu tura muku da wasu bayin mu uli ba'asin shadidin, masu tsananin ƙarfi, fa da su khilal diya, za su shigo gidajenku, a zo garinku, a ruguza na ruguzawa, a kore na kora, a ci mutuncin iyalinka, a yi duk abin.